A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ina ma a lahirin mutanen da suke kallon mu da sauraron mu na faɗin duniya fatan alkhairi, musamman mutanen da suke Saudiya da fatan an sha ruwa lafiya, da dukkanin musulmi wanda suke ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ta azumin Alhamis da ranar Litinin. Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladar, ya sa mana albarka, ya kare mu da dukkanin abin da muke tsoro. A yi haƙuri na fitar da bidiyo cikin wannan lokaci, musamman a wannan dare, domin a sanarwa ce ta gaggawa wadda kuma ya shafe mu, ya shafi duk al'ummar da suke sauraron wannan kafa ta Tilawa TV, musamman mutanen da suke zaune a garin Saudiya da Madina da kuma Kuwait. Za mu iya cewa akwai abubuwa da suka faru koko suka taso, musamman wanda sanin kanku ne duk mutumin da yake garin Saudiya a yau ɗin nan daga jiya zuwa yau ya san wannan labari. To shi yasa muka ga ya dace mu ma mu fitar da wannan sanarwa domin ba da izina da kuma yadda za mu tabbatar da cewa mun wayar da mutanenmu kai domin wannan abin da ya faru. Bilhaƙiƙa akwai mutane da dama da muka yi magana da su domin tura magani ƙasar Saudiya wanda suke da buƙatar wannan magani su yi amfani da shi. Har muka fitar da sanarwa ta musamman domin fara aiki da wannan sanarwa da muka yi na tura mutane da magungunan da muka yi amfani da shi da kuma wanda kuke buƙata na waraka abubuwan da suke damunku. Sai dai yau kuma gashi mun waye gari mun samu sanarwa daga ƙasar mai tsarki na cewa an dakatar da duk wani abu da ya shafi umara. To, ƙarin bayani muke nan dai muna ta bincike kuma muna nema. Shin wannan doka ta shafi mutanen al'ummar Najeriya ko ba ta shafe su ba? Sannan idan ta shafe su, yaushe ne iya dokar za ta yi aiki a kan mutanen Najeriya? Idan kuma ta shafe su ba, to muna nan dai muna ta bincike. Saboda wannan cuta da ta ɓullo wadda ake ta magana a kanta a duk duniya. To tabbas sanarwar ta fita kamar yadda kuka sani na dakatar da aikin umara a wannan tsakankani. To shi yasa muka ga ya dace mu fito mu magana da matsayinmu a kan al'ummar da muka yi musu alƙawura na cewa za mu tura musu magunguna har ƙasa mai tsarki. Musamman abin da ya shafi tafiya ta umara. Kuma mu ma da wannan muka yi za mu yi amfani da shi domin mu tura muku wannan magunguna. Ga waɗanda suka fara tura kuɗaɗensu a akawunt ɗinmu na magani, to wannan zaɓi ne muke baku. Idan kun ga za ku bari sai abin da Allah ya yi muka gama bincike, to in kuma kuna ga akwai abin da ya dace ku yi, to a shirye muke da ku tura account number ku kuma mu maida muku wannan kuɗaɗe da kuka tura na wannan magunguna da kuka ce kuna so kuma kuka tura kuɗaɗenku. Yanzu haka akwai kuɗaɗen mutane a account ɗinmu wanda suka tura mutanen Saudiya. Saboda haka idan mutum ya ga a maida masa kuɗinsa, kuma mu ma hakan zai fi mana sauƙi in muka gama bincike nan da kwana 2 muka tabbatar wannan doka ta tabbata haka take har da mutanen Najeriya. To da Allah duk wanda ya san ya tura kuɗin maganin shi wanda za a tura mai Saudiya, to ya tura mana da account number ɗin shi mu maida mishi kuɗaɗen shi. Wannan shine sanarwa a taƙaice. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Wannan sanarwa ce ta musamman daga shugaban gidan talabijin na Tilawa TV Online, Shu'aibu Ibrahim Akarami. Ga masu neman ƙarin bayani domin akan wannan matsala sai su tuntuɓe mu a wannan lambar wayan. Allah muke roƙo ya sa mu gama da duniya lafiya, ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya ƙara mu annabi daraja.
Allah muke roƙo ya tsare al'ummar musulmin duk duniya. Allah muke roƙo duk wani abu da zai tada ma musulmin duniya hankali, Allah ya kauda mana shi. Allah ka taimaki wannan addini naka. Addinin ka ne, kai ne mai ƙarfi a kansa. Babu wani mai ƙarfi sai kai ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam.